Idan baka sani ba, a wannan shekarar Xender sun yi updating ɗin abubuwa guda huɗu masu amfani, waɗanda idan ka san waɗannan abubuwa guda huɗun, to za ka daina amfani da application guda huɗu a wayarka. Abu na farko shine video to audio converter. Za ka iya mayar da video zuwa audio. Yanzu misali, idan zan yi converting video to audio, zan zo in danna ne inda aka sa playlist. Da na danna, zai buɗe mun daga nan, daga sama gashi nan zan ga inda aka saka to audio converter. Ina dannawa, kai tsaye zai buɗe mun zuwa files ɗin da suke cikin wayata. Daga nan sai in je in yi selecting, na zaɓi bidiyon da nake so, shikenan zai zama audio, shikenan zan iya playing ɗin shi. Abu na biyu shine video downloader. Za ka iya downloading ɗin bidiyo na WhatsApp status, Facebook video, Instagram da kuma Twitter. Kawai abin da zan yi, zan danna inda aka sa social. Ina dannawa zai buɗe min, ga su nan za ku ga waɗannan su ne social media ɗin da ake downloading ɗin bidiyo ɗin su. Yanzu in zan shiga na WhatsApp, kawai zan shiga ne in danna connect. Ina danna connect, zai buɗe min WhatsApp kai tsaye, sannan na je na buɗe status. To, duk status ɗin da na buɗe na kalle shi a WhatsApp, kai tsaye ina dawowa cikin Xender na shiga status, zan ga inda zan yi saving ɗinsu kamar yadda kuke gani, gashi nan. Duk wanda nake so sai na selecting, na saving ɗin shi. Ina danna download, shi kenan ya hau kan wayata. Sannan idan bidiyo ne daga Facebook ko Instagram, kai tsaye kana shiga cikin Instagram ɗin ka kalli bidiyon, za ka shiga option ka nemo link ɗin wannan bidiyon. Kana zuwa nan inda aka sa paste and download, shikenan kana dannawa link ɗin zai paste da kanshi, shikenan sai kai downloading. Kana yin downloading, shikenan ya hau kan wayarka, duk dai a cikin Xender. So yanzu abu na gaba shine phone copy. Yadda za ka yi phone copy shine daga sama za ka ga yanka yanka alama option, kana dannawa zai buɗe maka, za ka ga alama phone copy. Kana dannawa shikenan za ka gani. Idan ka buɗe za ka gani waɗannan abubuwa guda uku su ne waɗanda aka yi updating a wannan shekarar. A da ba za ka iya copying ɗin contact ɗinka da message da kuma sauran saƙonni ba, amma yanzu za ka iya. So kana danna, idan wannan ce sabuwar waya sai ka danna, idan kuma tsohuwar ce sai ka haɗa ka yi connecting ka danna. Duk dai za ka gani da akwai guide a ciki. Idan ka yi shi kenan lafiya lafiya za ka yi copying ɗin phone gaba ɗayanta. Abu na ƙarshe shine your history on Xender. Yanzu misali ina so na ga history ɗina a Xender. Kai tsaye zan buɗe, zan danna inda aka saka me ɗin can. Ina dannawa zai buɗe min history ɗina. Misali gashi nan adadin gig ɗin da nawa na taɓa turawa da kuma adadin gig ɗin da aka taɓa tura min da kuma wayoyin da na taɓa yin turi da su, ga su nan duk dai gashi nan komai da komai. Duk dai zaka gani history ɗin da ka taɓa yin turi da shi tun daga farkon sanda ka installing ɗin Xender a wayarka har izuwa yanzu da kake buɗe wannan history ɗin, duk zaka gani. Yawwa, waɗannan su ne abubuwa guda huɗu da aka yi updating ɗinsu a cikin Xender. Na farko shine zaka iya converting video to audio. Na biyu, zaka iya downloading ɗin video a cikin Xender. Na uku shine phone copy, an ƙara wasu abubuwa guda uku a ciki. Na huɗu shine history ɗinka akan Xender. So yanzu abu na gaba shine